Ziyarar aiki ta halartar zaman taron koli na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ƙasar Amerika, wadda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ke yi a tsawon wannan mako, tana ta samun karɓuwa sosai. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce, daman kamun shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya hau mambari na gabatar da jawabi a wannan zaman taron koli na Majalisar Ɗinkin Duniya haɗuwa ta 77 a bana, so tari da yawa shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi ta jagorantar waɗansu muhimman tarurruka na tallata manuhohi da buƙatun ƙasar Nijar a gaban maye-mayen masu hannu da shuni da maye-mayen wakilan ƙasashen duniya. Jarida ta ce a gurin wani zaman taro na gabatar da buƙatun ƙasar Nijar domin neman tallafi akan harkokin tattalin ilimin ɗiya mata a Nijar, zaman taro wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranta tare da ban hannun hukumar UNFPA, kyakkyawan sakamako ne ya bayyana a gurin wannan zaman taro na ganin irin yadda mahalarta wannan zaman taron.